An buƙaci iyaye mata da masu shayarwa a ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna su gabatar da 'ya'yansu domin karɓar rigakafin cutar polio da sauran cutukan yara. Shugaban ƙaramar hukumar Kajuru, Mr. Ibrahim Gajere, a wannan kiran a wajen taron ƙaddamar da rigakafin cutar polio da sauran cutuka a makarantar firamare ta Rimau da ke yankin ƙaramar hukumar. Ga rahoton.
Aikin rigakafin, wanda ya ƙunshi rigakafin cutar shan inna da kuma bakon dauro da dai sauran cutuka, ciki har da allurar rigakafin cutar corona, wanda za a yi wa yara daga shekara 18 zuwa sama, wanda kuma haka yana nufin tabbatar da lafiyar al'ummar yankin ne baki ɗaya. Shugaban ƙaramar hukumar Kajuru, Mr. Ibrahim Gajere, ya bayyana cewa rigakafin ba shi da wani illa ga bil'adama, sai ya kira ga iyaye da su baiwa jami'an kiwon lafiya da za su yi aikin yin rigakafin domin ganin Kajuru ta fice daga duk cuta da ke halaka ɗan adam.
Wannan kaddamarwa da ake yi haƙƙinmu ne, kamar yadda ya riga ya bayanai da cewa yayanmu waɗannan yara ciki da waje, haƙƙinmu ne mu tabbatar cewa sun karɓa wannan allurai da magunguna wanda zai kawar da wannan cutukan da ake magana.
A nata jawabin, daraktan lafiya ta ƙaramar hukumar Kajuru, Mrs. Melody Andre Turmama, ta bayyana cewa majalisar ta karɓi isassun sinadari daga gwamnatin jihar Kaduna, kana ta horas da jami'an kiwon lafiya da za su yi wannan aiki domin tabbatar da samun nasarar gudanar da allurar rigakafin.
Ina fata yanda muka fara wa Ubangijin Allah zai sa za a yi komai cikin lafiya.
Jami'a mai kula da shirin rigakafin daga gwamnatin jihar Kaduna mai kula da ƙaramar hukumar Kajuru, Mrs. Phoebe Adamu, da sauran wakilai a gurin taron sun yi jawabi.
Kuma muna nuna mu musamman ga gwamnati na ƙaramin hukumar Kajuru. Yau ne ya sake ya zama sau biyu a yadda ake kaddamarwa da irin wannan rigakafi.
An ƙara mana strategic site wanda za mu yi allura ne COVID-19. Wannan allura COVID-19 muna ba da shi daga shekara 18 zuwa sama.
Za a kwashe tsawon kwanaki 6 ne ana gudanar da aikin rigakafin a ɗaukacin mazaɓu 10 da ke yankin ƙaramar hukumar Kajurin a nan jihar Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan, Usman Ibrahim daga yankin ƙaramar hukumar Kajuru.
A jihar Kaduna sai can jihar Katsina.